An yi tsari, kuma tsarin da mun kai shine ya fitar da wannan abu da ya faru na kashe wannan Halilu Sububu. Bayan shi kuma akwai tsare-tsare da aka yi, ba wai shi ɗaya ba.
Kamar akwai waɗanda suke cewa kun je kun ce kun za ku tare a Sokoto, sai kuma aka ga kuna rabon shinkafa a Kano.
Ai kaga misali, don an ce za tare a Sokoto, a matsayina na minista ba ni zan ɗauki bindiga in shiga daji ba. Abinda a dole gara in ta in ga tsarin da an kai yayi daidai, kuma in bi tsarin nan dare da rana. Gwamnati na iya sa duk inda kake a ɗauko ka kaje ka yi aiki wani wuri. So mutane suke tunani aiki dai abin da ya kamata su gani su sa su samu result, kuma ana na ana samun result, kuma an ga result. Kamar da na ce, mutane kamata su yi mana addu'a na Allah shi bamu nasara, ba wai su kushe abin da ake ba. Addu'an mutane za ta yi tasiri ga kanmu da su kansu ta samun wannan nasarar. Wanda in dai masoyina ne na ƙwarai, to duk ya ji wani ya soke ni ko ya ji wani ya zage ni, to kai ya ce bai kana ko bai yahi mu duk wani mai so na tsakanin shi da Allah ba ya mai da martani ga wani ko kuma ya zage wani, bai yahi ma duk wanda zai ma wannan ba. Domin mi buƙata ta Allah shi yadda da ni, Allah shi yadda da aikin da muke yi, shi an buƙata ta. Don wani ya ban suka ba komi ba ne, kamar da nace ai ma annabawa balle ni. Za mu yi godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya ba jami'an tsaronmu wannan nasara domin kakkaɓe waɗannan miyagun mutane. Kuma kamar yadda ka sani, umarni ne na shugaban ƙasa da ya ba da cewa yana son a tashi tsaye a tabbatar da an kakkaɓe 'yan ta'adda a arewa maso yamma.
Kisan da aka yi wa shi wannan Halilu Sububu ɗinnan, kamar me yake nuna muku ne a yaƙin da kuke da 'yan ta'addan misali?
Yana nuna mana muna samun nasara ko kuma mun samu nasara. Domin mutane, duk da kasan mutane suna tunanin cewa rana guda a je a kai ƙarshe abun. Kamar yadda ka sani, kusan shekara 12 ana fama da wannan matsala ta ta'addanci a wannan yankin namu. Saboda haka kuma umarnin da shi mai girma shugaban ƙasa ya ba da na aje a yi wannan, bayan mun je Sokoto an tsaya an yi tsari mai kyau wanda za a tabbatar da cewa duk wani ɗan ta'adda in Allah yadda za a samu nasara a kan shi. Saboda haka wannan abu da ya faru wato farawa ce. Ina tabbatar maka ba da daɗewa mutane za su san da cewa eh, lalle da gaske ake yi, kuma kwalliya za ta biya kuɗin sabulu insha Allah.
To kamar akwai waɗanda suke cewa kun je kun ce kun za ku tare a Sokoto, sai kuma aka ga kuna rabon shinkafa a Kano.
Ai kaga misali, don an ce za tare a Sokoto, a matsayina na minista ba ni zan ɗauki bindiga in shiga daji ba. Abinda a dole gara in ta in ga tsarin da an kai yayi daidai, kuma in bi tsarin nan dare da rana. Kamar na faɗa ma, ko ƙarhe nawa kana iya samu na ga waya. An yi tsari, kuma tsarin da mun kai shine ya fitar da wannan abu da ya faru na kashe wannan Halilu Sububu. Bayan shi kuma akwai tsare-tsare da aka yi, ba wai shi ɗaya ba, duk wani. Saboda haka abu ne na ok, minista ya je an yi tsari, eh, an yi tsari, sannan za mu rinka zuwa muna tabbatar da tsarin na ana. Yanzu da faɗa maka jiya, shugaban rundunar sojojin Najeriya Christopher Musa yana Zamfara da duka sauran jami'an tsaro sun tafi Zamfara. Saboda haka abu ne wanda ba wai ai arewa maso yamma ɗaya ake yi ba, akwai wajeje da dama da ake waɗannan abubuwa. Saboda haka wuri ne inda in yau ana nan, gobe mu ta canji bi a ta haka za a ci gaba har Allah ya ba mu nasara mu tabbatar da cewa da arewa ta tsakiya da arewa maso yamma da arewa maso gabas ya tabbatar da cewa Najeriya ta samu zaman. Gwamnati na iya sa duk inda kake a ɗauko ka kaje ka yi aiki wani wuri. So mutane suke tunani aiki dai abin da ya kamata su gani su sa su samu result, kuma ana na ana samun result, kuma an ga result. Kamar da na ce, mutane kamata su yi mana addu'a na Allah shi bamu nasara, ba wai su kushe abin da ake ba. Addu'an mutane za ta yi tasiri ga kanmu da su kansu ta samun wannan nasarar da ya kamata a samu. Kamar da sha faɗa, soja wannan sojojin da ke irin wannan hidimar ai su ma mutane ne, amma sai kaga yan abu ya same su babu mai magana. Amma duk ba mu damu da wannan ba, saboda don Allah suke yi, kuma jami'an tsaron mu tsakanin su da Allah suke wannan hidimar.
Amma Your Excellency, ka yi maganar soja, Your Excellency, ban tare numfashin ku ba, mutane suna cewa kamar abin da kuke wurin kyautata rayuwar sojojin nan Bai taka kara ya karya ba, kamar gashi sun yi muku bajinta da watakila ku manya kuke ɗauka credit. Kamar ya me za ku yi musu yanzu da zai sanya su farin ciki a fagen daga?
To ai kaga wannan ko ba sai mun faɗa ba, amma abu ne wanda sun yi nasara kuma an ji daɗin nasarar da suka yi, kuma shi kan shi shugabanmu, shugaban ƙasa, ya fito ya bayyana farin cikin shi akan wannan nasarar da aka yi. Don haka yana tabbatar maka za su samu yabo na ƙwarai kuma za su samu abin da ya dace daga hannun gwamnatin tarayya, kuma ba su da duk waɗanda ya yi nasara ba za a basu a haka ba. Don haka ba sai na faɗa abin da za a yi, amma yana tabbatar maka Allah da waɗannan waɗanda na ci wannan nasara za a samu abin da aka na kyauta domin ƙara ƙarfafa ma sauransu.
To a ƙarshe, kamar shi kisan da aka shi Halilu Sububu ɗin nan, ana cewa kamar watakila za a iya cewa ne an kashe maciji ba a sare kansa ba. Akwai yaransa su Bello Turji da kuma yaransa ake cewa sama da 1,000 da ya horas. Yanzu ya za ku yi da su kenan?
Mun je an yi tsari na yadda za a yi salele yaƙi, na yadda za a yi ko ina a je. Yau ka shiga cikin jihar Zamfara ka ji wani irin abu ake yi a Zamfara. Ana ci, ana fatattaka, ana yaƙi, haka Katsina, hakan ne jama'a. Saboda haka abu ne wanda ba sai mun haɗe salelan da mun kabi ba da abubuwan da za a yi, amma dai al'umma addu'a kamata su yi ma jami'an tsaron mu. Sannan yanzu misali, ba wai shi ba, yanzu ka tahi ka shiga zuciyar Bello Turji, za ka san da cewa Bello Turji a halin da yake ciki bai cikin natsuwa, ya karya. Sannan mu muka san abin da aka yi, ba sai mun faɗa ma al'umma abin da ake yi ba ko abin da jami'an tsaro ke yi. Illa kamar da ce al'umma su yi mana addu'a, su yi ma jami'an tsaro addu'a. Wannan addu'a su za ta yi tasiri, ba wai a tsaya ana suka. A'a, in dai tsakaninka da Allah kana so a kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya, to ka ci gaba da yi ma jami'an tsaro addu'a, ita ce za ta yi tasiri. Suka ko ɓacin wannan ko wannan ba zai yi tasiri ba, domin mi kenan duk wanda zai wannan ma bai ko son ba su son kenan a samu nasara. Da an ce gwamnati ba ta komi, yanzu gwamnati kuma ta taso tana aiki, kuma a taso ana suka. So kaga masu suka kenan su da ma ba wai sun suka a ci nasarar ba. Kamar da nace, wasu suna amfani da wannan matsalar rashin tsaro domin su yi amfani da ita gaba ga lokacin siyasa ko lokacin zaɓe. Sannan kuma da masu amfani da waɗannan 'yan ta'adda suna kai musu abinci ko suna hulɗar kasuwanci da su. Sannan kuma da waɗanda suke taimaka musu suna samun wani abu ko kuma cin zarafin wasu 'yan siyasa. So duk wannan suna ɗaya daga cikin waɗanda ake yaƙa. So ba wai yaran daji kawai ake yaƙa ba, har da waɗanda ke da waɗannan aƙidar, duk wanda yaƙin yana cikin waɗanda ake tare da su. Saboda haka abu ne wanda al'umma su na ƙwarai waɗanda suke da imani su yi ma jami'an tsaro addu'a domin ganin an ci ga nasara. Tabbas wasu ba za su so a ci nasarar ba saboda tasu buƙata, amma mutanen ƙwarai waɗanda a karkara, waɗanda sun san halin da suka ciki, to su suna cikin addu'o'i domin samun nasara. Duk waɗanda za ka ji suna waɗannan suru, za ga birni suke zaune, ba su damu ba ma duk wanda za a kashewa a kashe. Don haka su abun ma da suke ƙoƙari su kashe mana zuciya ma kada ma mu samu kamar hil ɗin ko kuma zil ɗin ta ya a yaƙi. Da yadda Allah jami'an tsaro za su yi nasara, da yadda Allah al'ummar Najeriya za su zauna lafiya. Wanda in dai masoyina ne na ƙwarai, to duk ya ji wani ya soke ni ko ya ji wani ya zage ni, to kai ya ce bai kana ko bai yahi mu duk wani mai so na tsakanin shi da Allah ba ya mai da martani ga wani ko kuma ya zage wani, bai yahi mu duk wanda zai ma wannan ba. Domin mi buƙata ta Allah shi yadda da ni, Allah shi yadda da aikin da muke yi, shi an buƙata ta. Don wani ya ban suka ba komi ba ne. Kamar da nace, ai ma annabawa balle ni, ba abin da ba za a faɗa ba. Wani kawai zai taso kiyayya ya aza maka ita, bikila bai ko san ka ba, bai zamna da kai ya ji ka ba. Wani zai faɗa mai wata magana kawai sai ya da maganar da ya faɗi. Shi yasa ka gaba arewa ana cikin matsala babba, ba mu wa kanmu adalci, ba mu son kanmu, suka juna muka yi. Yau wani bai san Bello Matawalle ba, amma Bello Matawalle ya kawo mai ga waya. Haka ɗaya kuma don kila wani zai bashi labari na kanzon kurege akan Bello Matawalle. Don haka duk irin waɗannan an saba da su, ba wani abu ba ne. A bar su su yi, ba yahe wani yamma yamma da wani martani ba. Duk mai suka ta ya ci gaba da suka ta, alheri ne ni gare ni, kuma Allah ya san zuciyata. Don haka ni da Allah nake nema, yadda Allah nake nema, ba yaddan mutum ba, ba yaban mutum ba. Allah nake so ya yabe ni, ba ɗan adam ba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.